To jama'a masoya kallon damben gargajiya, ga mu ga 'yar magen fa ya shigo Maraba, ya shigo Maraba tun jiya da daddare muna tare da shi. Mun kira 'yar mage ya zo ajon 'yan jarida kuma ya cika alkawari. A 'yar mage, me za ka gaya wa masoyanka da suke faɗin duniya gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba, duk duniya gaba ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a 'yan kallo, iyayen gidanmu, kudu da arewa da gurmaɗa, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Kuma ina yi ma kowa fatan alkhairi. Eh, sannan kuma mun zo ajin 'yan jarida ba, kuma akwai dambe insha Allah.
To ga damben ku an ce da ai kullum za a yi. Me za ka gaya wa masoya kallon dambe, duk da na kaman kana ɗan fargaban ai kullum?
Haba, ai ya sani, baka je na ai na ji an yi hira da shi, ya sani, ya san wale.
Ya san wahala.
Yi mana, Allah dai ya ƙara mu.
Wai 'yar mage, kana ba mutane mamaki, sai a ga jikin ka ɗan ƙaramin jiki, amma kuma da zarar an shiga dambe sai a ga ka dawo kato. Ko kuma kana da wani tsatsuba ne? Da Allah ka ɗan bani sirrin man.
Haba, wallahi ni ma dai kawai na ji mutane na ce haka, amma wallahi ni dai ban ganin haka.
To jama'a, ya fi shigo, ya shigo, masoya 'yar mage na faɗin Najeriya gaba ɗaya. Ka san shi 'yar mage da kudu da arewa da gurma da kowa yana son shi. Saboda haka gobe ku yo tururuwa zuwa kallon wannan dambe tsakanin 'yar mage da ai kullum a nan gidan damben da ke Maraban Nyanya a Karu Local Government. Gidan damben Idris Bambara, garin mai martaba Injiniya A Sule, gwamnan talakawa. Jama'a, sai kun zo, ga 'yar magen fa.
Sai kun zo.
Dan daga musu hannun nan su gane cewa kai ɗin ne.
A wuce haka. Allah ya biya to.
Mun gode.
Akwai dambe insha Allah.